أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وحبيبنا محمد صلوات ربي ونستغفره ونعوذ بالله الله فلا مضل له، ومن وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, a daidai wannan lokaci, a daidai wannan rana, ranar Lahadi a 16 ga watan 9, watan Ramadan, hijira wanda ya yi daidai da 16 ga watan 3, March kenan, miladiya shekara ta 2025, a daidai wannan barakatuh. Ya ku ‘yan uwa musulmi na wannan anguwa mai albarka ta unguwar estate na Prince and Princess, barkanmu da sake saduwa bayan kusan yau shekara ɗaya. Shekarar da ta gabata na zo a wannan masallaci na gabatar da lecture wadda take da alaƙa da Ramadan. A yanzu ma Allah ya muka sake saduwa, wanda wannan ba ƙaramin a tagomashi ba ne, ba ƙaramin alfarma ce, ba ƙaramar rahama ce ba da a shekarar da ta gabata suna nan cikin ƙoshin lafiya da rayuwarsu. Wasu kan ma ba su tunani al'amura na duniya, amma yanzu maganar da ake suna nan ƙarƙashin ƙasa, suna ƙarƙashin ƙasa. Allah ya san halin da suke ciki. Ya Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu lafiya ta gari, ya lafiya ta ƙasa, lafiya ta jiki, lafiya ta komai, ya Ubangiji.
Ka ba mu kuma ikon yi maka ibada. Yana ta zuwa shekara bayan shekara. Waninmu ko kuma wasunmu sun ga Ramadana ɗai-ɗai har ya kai 10, wasu 20, wasu 30, wasu 40, wasu 50, wasu 60, wasu ma fiye da haka. ‘Yan uwa, rayuwa na tafiya. Ba mu da tabbacin wannan Ramadana za mu sake ganin wani Ramadana. Wannan Ramadana da Allah ya ƙaddare mu, ya ƙaddare mu da ganin shi, muka kuma azumce shi, ya kamata lallai mu yi ƙoƙari ya zama muna shi ne the best Ramadan da muka taɓa yi. Ta yaya zai zama mafificin Ramadan da muka taɓa yi? In terms abin da ya shafi ibada, in terms of abin da ya shafi waton istiglalul waqt, cin yin sadaka, in terms of siffantuwa da halaye masu kyau, in terms of kusanci ga Ubangiji maɗaukakin sarki, in terms of kyautata ma iyalinmu, in terms of muke zaton cewa za mu samu babban rabo na guzuri wanda za mu ishe ma Ubangijinmu idan kuma rayuwa ta yi halinta. ‘Yan uwa, kamar da muka ce, muka ga wani Ramadana, to mu san ba fashi ba ne, wani ne. Kai kan wannan Ramadana na shekara 1446 wanda ya fara a ranar Asabar bai sake dawowa. Ramadana ɗin da yau Lahadi shekara ta 2025 a ranar Lahadi muka zauna a nan, wani na jingine ga ginshiƙi, wani ya kwanta, wani ya kishingiɗa, wani zai shigo masallaci yanzu, bai sake dawowa har abada. Don haka ba wani yini da yake sake maimaituwa tun farkon duniya har duniya ta tashi. To ashe ku idan Allah ya ƙaddare ka da halarta wani yini, kai da wanda yake gefenka na dama da wanda yake gefenka na hagu, ya tabbatar da cewa wannan yini lalle ya yi shaidu a kanka cewa wannan yini tun daga fitowar rana har faɗuwarta lalle ka yi abin da ake zaton ka yi. Jama'a, wannan duniya ko sakan ɗaya ne. Mun ji a cikin Alƙur'ani suke cewa la'asaddaqanna wa akuna minas salihin. Da Allah zai ba mutum wanda suke cikin kabari zai dawo, abin farko da zai yi shine opportunity da suka wuce shi na sadaka da ya kamata. Mun ji can a cikin Suratu Sajada inda waɗanda ba su bi Allah Maɗaukakin sarki ba suke cewa ya An mai da mu da mun kasance mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Amma ina, dama ta riga ta wuce. Da rayuwa gwargwado muna da lafiyar da za mu bauta ma Ubangiji, muna da hankali wanda za mu bauta ma Ubangiji, muna da yalwa alal aƙalla ta rayuwa. Jama'a, mu yi amfani da wannan dama tun ba ta kuɓuce muna ba, tun ba mu kasance cikin waɗancan ba waɗanda suke ƙauna da za a mai da su. Wannan rayuwar idan ta ƙare, shi kenan mutum ya fita daga rayuwar duniya ya rayuwar barzahu rayuwa ce wadda take tsakanin rayuwar duniya da rayuwar lahira. Ka fita duniya tun da rayuwa ta ƙare maka. Wadda take tsaka-tsakiya. Amma a wannan rayuwar ta barzahu, mutum duk abin da ake gaya mashi tashin farko duniya lalle gaskiya ne. Kai tun ba a binne mutum ba yana a gaggautar da, idan mutum ya mutu, a gaggautar da binne shi. Me dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutumin kirki mugun mutum ne, ku yi sauri, ku yi gaugawa, ku rabu da sharrin shi. Don haka tashin farko mutum yana mutuwa, at that very hour, at that very minute, at that very second, mutum faru a gobe kiyama. Duk wanda ya aikin ƙwarai, Allah zai sakanka mashi da aljanna, wanda ya yi mummunan aiki, Allah zai yi mashi azaba. Tun tashin farko zai ji. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu, waɗanda suka tafi suka ɗauke shi, suka kai shi aka binne shi, sai mala'iku guda biyu su zo su tada shi zaune, su yi mashi tambayoyi. Man rabbuka, wa ma dinuka, wa ma za ta ƙulu fi rajulin ladhi yusamma Muhammad? Wannan tambayoyin aiwa mutum shi su. In mutumin kirki ne ya amsa, sai su nuna mashi gidan shi na aljanna da gidan shi na wuta. Ce kaga wannan gidanka ne na wuta. In mutumin kirki bai ba da amsa ba, ta ce wa'annan mala'ikun za su yi mashi duka hatta takhtalifa adla'u, har haƙarƙarin shi su saba, ta dama ta koma hagu, ta hagu ta koma dama. A nuna mashi gidan shi na aljanna, a ce da kai kayi aikin da ya kamata ka gidanka, amma yanzu Allah ya canza maka zuwa ga mummunan masaukin da kake, shine na wuta. Wal iyazu billah.
Lahwun wala'ib, wasa ce da wargi, ba komi ba yake cikin duniya. Daɗin duniyar ƙawalweniya ce, ba wani daɗi ba ne mai yawa, ba wani daɗi ne mai ɗaukar lokaci ba. In kana son ka ga ƙaramin misali, ya kai ɗan adam, tun yaushe ka shiga primary school? Shekara 6. Kafin ka shiga primary school akwai shekaru na reno. Kai wahalci, iyayenka wahalce, ka yi primary school. Balle ma yanzu da primary school ɗin makaranta take da wahala, a ɗauke ku a yi ta zuwa da wasu tsarabobi waɗanda ma ja'ala Allahu biha min sultan, ba irin na da ba ne. Yau a ce za a yi kaza, gobe za a yi kaza, duk wannan wahala a ƙare ta. A je secondary school, sabuwar wahala. Kafin in an gama secondary school wata babbar wahala ta buɗu, JAMB ne, abin nan WAEC ne, a shiga university da ƙyar. In aka shiga university kuma wata ƙofa ta wahala, a yi karatu cikin wahala, a yi akwai wata wahala ta neman aiki. Wajen aiki da kayi joining, daga nan kuma wani hanya ta rayuwa ta buɗe, sabbin masoya, sabbin maƙiya. Abin nan, ina rayuwa take da can, kana gab da ka fita aiki sai a ce ka samu darakta ko permanent secretary. Tsufa, don haka ka aje aiki ka tafi. Daga nan ka buɗe ƙofa ta sabon wani struggle. Agaji wanda ya samu kuɗin ma, yanzu ga kuɗin, amma kada ka ci kaza, kada ka ci shinkafa, kada ka ci nama, kada ka ci kaza. Ina daɗin yake? Wannan ƙaramin misali ne fa wanda kowa ya san wannan. Haka rayuwar duniya ba wuri kamar da ka san wannan rayuwar duk da muka zo abin nan, kila sai ka kai ga aiki, ka fara firamare, ka mai duk wahala ce kake yi, sai can ka fara aiki ka fara samun abin nan sakamako na wahala. To ita rayuwar duniya ka ɗauke ta duka ga Laqad khalaqnal insana fi kabad. Dan adam tun azal cikin wahala aka halicce shi, ba wani daɗi. Don haka kai ɗan adam, in dai har ka san ne cuta wannan rayuwar, me ya kamata ka yi? Cikin ba daɗi ɗin nan, ba daɗi, ya kamata ka tashi ka yi babban guzuri domin kada rayuwarka gaba ɗaya da ta nan kamar baƙo ko mai tsallake titi. Baƙo idan ya zo ba baje kolin kayan shi zai yi ba, da 'yan kayan shi ƙumshe, in ya tsaya zai yada zango ya ci gaba har ya kai ga masaukin shi. Haka ya kamata kai a matsayin ka ɗan adam ka kasance. Rayuwar nan jama'a ba ta da tsawo, bayan ba ta da daɗi. Inda kake gane ba ta da tsawo, duka shekara nawa za ka yi? Da ka shekara fa kai ma da yaranka za a ci da Allah ka riƙa zama gida ka huta. Rayuwar ta ƙare shekara 80. Shekara in ma ka rayu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shekarun al'umma ta 60 ne 70. Da ‘yan kai mutum nawa suka yi saura? To amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamar shi, cikin iyawar shi da sai ya ba su wani bonus wanda za su cimma al'ummomin da suka gabace su, wanda waɗannan al'ummomin tsawon shekaru sun fi mu da yawa. Da rahama da Allah ya saka a cikin wannan al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, da wasu sauran falaloli, albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da suka gabace mu, al'ummomin da suka gabace mu, mutum zai yi shekara 200, shekara 100 da ‘yan kai. Ya ishe mu misali. Da ya ɗauki shekara 950 yana da'awa. Kaga shekara suka ƙi karɓar addini. Wa ƙala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Annabi Nuhu ya roƙi Allah ce litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Tara yana wannan aikin. Da ya ɗebe ɗan maha ya ce, ya Allah, ni fa abin da nake gani ba za su musulunta ba. Za su mai da su ruwa, don haka ƙwamma a tsira da waɗannan, ya Allah. To bayan Allah ya halaka su, Abul umma thaniya, baban al'umma ta biyu bayan annabi Nuhu shine uban zawjaini isnain, duk wani dabba ya ɗauki gurbi namiji da mace domin a tsira da shekara da rayuwa kuma shekara nawa ya yi kafin dogon zango. Da ana kwata shi da wanda Jos ke kere shi.
Wani nau'i na sana'a shekara 2 yana yi. Shekaru suna yi. Mu da za mu cin musu har mu kere su. Allah ya ba mu tashin farko. Daga nan ɗinka. Qadar wadda khairun min alfi shahr. Ko da yan kai da watanni lailatul qadar. To kaga kai idan ka samu lailatul qadar biyu ko uku, ka wuce shi nesa ba kusa. 200 ko shekara abin nan 300. Insha Allah duk mai shekara 55 ya yi azumin shekara 40, shekara 40. Shekara 1000 irin mutanen Annabi Nuhu, in ka tsaya ka dage ka wuce su. Maka wannan sai ya maka compensate. Mun fahimci wannan? Waɗanda al'ummomin da suka gabace mu ba su da wannan aiki. ‘Yan uwa musulmi, ta wannan nike ganin cewa mu ɗauki wannan bayanan da muka yi a matsayin muƙaddima ta abin da aka ambata na za mu yi magana. Wanda wannan 10 na ƙarshe na watan Ramadana shina cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita wannan al'umma fiye da sauran al'ummomi. Al-ashrul awakhir min Ramadana, 10 na ƙarshe a cikin wannan wata mai alfarma. Don haka yanzu ba magana azumi muke ba gaba ɗaya, muna maganar waɗannan kwanuka 10 da suka rage na watan Ramadan. Abin farko da ya kamata mu sani shine dan kuma ittifaki tsakanin malamai babu darere guda 10 waɗanda suka kai daren waɗannan kwanuka guda 10.
Ku biyo mu hankali mu ji wasu daga cikin falaloli na wannan wata. A sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa idan kwanuka 10 na ƙarshe Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata wasallam yana ƙara ƙoƙari a cikin wannan kwanuka guda 10. Kun ga saɓanin yadda wasu ana yi ana ɗan rafashewa a can da idan masallaci ya cika ana ƙara dosan ƙarewar Ramadana. Anha har wayo a hadisin Muslim take cewa idan 10 na ƙarshe na wata nisantar abin nan saduwa da iyali dare. Kwana 10 suka zo na ƙarshe na watan Ramadana, duk wanda nan dareren guda 10. Fashewa ake. Idan 10 na amma da duniyarka, amma lahirarka kai ma ne kai mai mene wanda da raka a biyu an yi da kai, sannan ka dawo ka ci gaba da sana'arka. Abin nan kai qiyamul laili ba sai ka yi gaba ɗaya ba. Dare ba. Abinda Allah ya ce ya ayyuhal muzammil annabi ma. Don haka mai sana'a a wannan in ka dace da wannan daren na Lailatul Qadar, kuma wannan raka'a ashe kai shine annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara dage yana itikafi.
Har wa yau a hadisi ma suna itikafi tare da shi. Annabi bayan rasuwar shi ma ya yi itikafi, matan shi sun ci gaba da itikafi. Kwana 20 yayi. Don haka ta tabbata itikafi. Don haka ya kai ɗan uwa, itikafi ko na kwana ɗaya ana yi, ana na kwana 3, ana na kwana 2. Ka gyara gidanka, duk wasu abubuwa da za su kawo maka tarnaƙi sai dai abin da ba akan rasa ba wanda Allah ke kawo natsuwa ta fuskantar ibada Allah Maɗaukakin sarki. Me ake ce mai itikafi? Itikafi ne mutum ya katanga kan shi a ga ibada nan ba a son shi. Wani ma idan yayi yawa bai halatta ka yi itikafi masallacin da za ka buƙaci ka je juma'a don kun san al'amari yanzu na rayuwa sai wanda Allah ya bata dace akan wani ba, ko ka ga abubuwa na haram wanda bai dace ba. To lalle don haka son su yi ibada a buɗe bata masallaci, to sai a yi planning wanda ka zo, in baka yadda ba shikenan. Jama'a, ni ina da tunanin in za a itikafi ya zama a masallaci akwai a wannan guest house din, a wannan guest house gidan shi, amma in ya shiga gidan shi buƙatar da ‘yan wanka zai yi ya je ya wanka, in buƙatar shi ta shiga itikafi da yake masallacin shi is attached.
Wannan ɗakuna na ƙila wanda za su yi, musamman wanda suke da wuri isasshe. Da zamani yana tafiya da lokaci. A yanzu yadda ake zuwa Arfa, haka an lokacin Annabi ake yin shi? Ai modernizing ɗin abubuwa. Ce ka je za ka samu babban akwati na neman donation. Ya kamata a ce mun wuce wannan wurin. Ko he da ko ina Makka, amma ba kana gani in dai ka ga akwati, to ba wanda za a taimaka masallaci ba ne. Akwai hanyoyi ta yanzu na ga an fara tunanin hanyoyi wasu masallatai na yin yi attached to masallaci, a je a neman ma masallaci fili, a gina hotel. Ana hana mutane investing a gehen hotel. Ku je ku investing a hotel, jama'a, ya halatta. Ka ce baka yin hotel, sannan in ka tafi ka zama kai bakunci a garin da ba naka ba, hotel zaka sauka, kai har garin ku wani hotel. Kana da gidaje wanda ka ba da haya, gidajen nan da ka ba da haya, abin da kake tsoron a yi hotel, su ma ana iya yi. Duk wanda yake da shawara, ina na san mutanen da suke Halal Hotel, ya je ya tattauna da su. Ya zo ya yi ƙarya ko ya sama wata tassa hijabi ta zo ya ƙunshe giya shi, ya zo ya shiga gidanka ya sha giya a matsayin karuwai, ka ce kai dai kuɗi za a baka. Cikin abubuwan da ake samun kuɗi yanzu. Sauƙi babu, duk an kame. Kai, akwai hotel ɗin saboda mutum yana son ya kawo baƙo. Maƙwabtanmu su ɗaya ke investing a wannan. Nan da 'yan kai duk nau'in can ne. Haba jama'a. Itikafi. Amma a buɗe ƙofa ga mutane su yi itikafi. Amma duk da haka ana itikafi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin nan a sa a yi managing ɗin abin nan, ina mutane masu abin nan.
Sannan ba ku iya administering ɗin masallaci ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi ci gaba da yin kwana 10. Wajen sunan wajen neman ƙiba a tono rama. Me nake nufi? Da yake da muhimmanci sai ya ɗauko wanda yake da less muhimmanci a kan shi. Yake lokacin shi. Kada ka zo ka shiga da sunan ittikafi yayin da akwai wani wajibi. Ke ba ku labarin tela. Shi kuma wancan tela ya ce bai ƙiyamu laili, to shi kuma rashin sanin ma addini ne. Ya za ka shiga itikafi da haƙƙin mutane? A haƙƙi ne saboda kayi alƙawari. Allah zai karɓi ibadarka da haƙƙin mutane? To don haka in za ka shiga itikafi, amma idan ka yi itikafi baka da abin da zaka ci da iyalinka, kullum kai kuta yomin kake sai ka je ka nemi. Bai halatta ka shiga itikafi ba. Duk wanda ya shiga itikafi lalle ya cancanta, sai ka cancanci ka shiga itikafi. Bayan wannan falala ta uku ta 10 na ƙarshe na wata lokutan shi gaba ɗaya. Ko dai ya zan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yake wa mutane, kai kan kai ƙoƙari a cikin Ramadana musamman ka lizimce su, ka yi autonomous abin nan amfani. Rayuwanmu seconds ne fa, seconds ne da mintuna da awanni da kwanaki. Tun sadda Allah da me da me naka. To don haka kada ka yadda ko kwana 10 na watan Ramadana yana amfani da yana ƙoƙari ya zama bacci ne na ibada. Ta yaya baccinka zai zama bacci na ibada? Shine jima domin ka tsaya ka saurari tafsiri kana cikin ƙarfinka. Baccin da za ka bacci ya hana ka, dan kowanne security ɗan agaji ɗin nan da muke gani.
Ya fi nasu. Kowane mu ya ƙasƙanci. Mai yankan ƙumba ana ganin ba wata sana'a ba ce. Soak away ɗinka gane amfaninsu. Don haka kowa yana da motoci domin su samu natsuwa, masu raba ma mutane. A koda yaushe da masu arziki za su shine yayi volunteering, ko dai yayi gadin masallaci, ko yayi sharan masallaci. Haka ne ko? Misali, a azumi, kana da kuɗi, a azumi sai ka yi azumi, talaka ya azumi, an tashi wanwan ko? Mutum 10, talaka bai da wannan. Ga azumi sai tsaron motoci, duk da cewa don Allah suka yi, za a watan Ramadana zan ba. Kun gane? Don haka jama'a, ya ku masu kuɗi, kada masu kuɗi sun zarta talakawa, har talakawa suna kishin masu kuɗi ba. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sun mai arziki, kada ka bari talaka ya zama ɗaya kake da talaka. Wannan kenan ga wannan. Abu na huɗu, nan kwanukan guda 10 dare, wani dare mai wannan daren wanda shine mafi darajar duk littafan da Allah ya saukar, to mun saukar qadar. Wa me ya sanar da kai muhimmancin shi da darajar shi? Don haka Annabi sallallahu odd numbers na kwanaki.
Da me ake cewa hanya. 21, 23, 25. Yake cewa, ya Rasulullah, na yi mafalki da kai, nima shi na gani kuma ita ce. Mai ƙarfi cewa Lailatul Qadar ba kwanan dai daren 27 ɗin nan dai take ciki. Duk mai tserereniya sai tserereniya. Don haka jama'a, saboda baka saba tashi ba, a zo ka yi ta abin nan. Daren da ka baro jiya baka halarce shi ba shine 27. Da ka tashi ashe tana gaba. Don haka kwanuka guda 10. Malamai suka ce misali guda 10. Wannan box ɗin guda 10 ko yanzu ita ce kuɗin da suke, in nace yanzu 100,000 ɗin nan suna cikin cinke cikin duhu ƙila. Ɗaukar su kowane su ka yi ta ka yi niƙi-niƙi ka hanya. In ka tsallake na huɗu ko ka ɗauki na an baka zaɓi. Don Allah ga mai wayo shi a lafiya, don Allah bai fi maka sauƙi ba bisa ga na Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatin mubarak. Allah da kanshi ya kira shi lailatul mubarak. Wa zai talauta a wannan shekara?
Wa zai mutu, wa za a haifa, duka a cikin ga Allah a wannan daren. Ƙila in ma aka inda Ummul kitab, sai Allah ya canza. Allah yana canza abin da ya ga dama. Lailatul Qadar ce aka hatta matsala alfajir, amincin Allah jama'a, wannan daren na Lailatul Qadar mu yi ƙoƙari, yana kuma cikin waɗannan mu ga lallai ba a bar mu a baya ba, mun wadatu, mun har wai cikin darajar shi shine ibada ɗai a cikin masu muhimmanci a cikin ka samu ka yi ziyara a wannan daren, ka samu ka yi alkhairi, to sai ya zama idan aka lissafta maka su. Kuma kamar da kuka sani, wannan daren yana farawa tun daga faɗuwar rana har zuwa duk ibada da kai a cikin wannan za a yi counting ɗin shi a matsayin Lailatul Qadar. Ganin waɗannan kwanakin ya ja kwanan mu ganin shekaru masu yawa inda Lailatul Qadar take a ciki. Ya Allah, ka karɓi ibadan mu. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimake ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد Tambayoyi. Ta suna da tambaya suna iya sai a masallacin na cewa sai a masallacin manzo sallallahu alaihi a ba a tafiya Baitul Maqdis ko masallacin a yi su da hujja.
Tabbata suna itikafi ba kawai a wayannan masallatai ba. Shine kada mutum ya itikafi masallacin yana buƙatar ya fita, kamar da muka ambata, ya je sallar juma'a, wanda ya halatta a yi su cikakken tsari wanda ba za da yin wasu abubuwa cikin masallaci da bai dace ba. Malam, mace tana al'ada kuma tana son ta yi azumi. Lalle ta tabbatar da in za ta yi wannan shine da yawa wasu magani yana musu reacting wanda zai iya kai zuwa ga wani zai iya sha wani magani bai mai reacting ba. Wal iyazu billah. Don haka ya halatta bayan samun tabbaci na likita. Saboda kamar da likitoci ke cewa mahi yawa waɗannan magani da masu tsaida abin nan, eh? Na'am. Akwai ƙarin Ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Ya Allah, wanda su biya musu bukatocinsu, sannan kuma ya Allah ka ba su. La ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.